Akwai wani ɗan fim da aka mishi tambaya, aka ce mishi, "Me yasa ba za ka saka 'yarka a cikin harkar fim ba?" Ya ce 'yarsa tana da kunya. Amma wani saƙo yake so ya isar wa al'umman duniya 'yan fim? Sauran matan duka 'yan balaja'u ne, 'yan titi ne, 'yan kwalta, su ba su da kunya. 'Yarsa tana da kunya. Kuma ya yi rayuwa da wasu, ya ta da wasu, ya gama rayuwarsa da wasu, ya gama da 'yan mata da dama, yanzu ya basu yana yi da wasu. An ce, "'Yarka me yasa ba za ta yi ba?" Ya ce 'yarsa tana da kunya. To in kana so ka ga kyakkyawar soyayya, soyayya ta gaskiya da mutum ke yi, ka duba yadda uba ke yi wa 'yarsa soyayya ko yadda yaya ke yi wa ƙanwarsa soyayya. Wallahi wannan shine soyayya ta gaskiya. Shi yasa ko manzon Allah da ya zo maganan tafiyar mace, sai ya ce mace kar ta yi tafiya na kwana ɗaya da yini, kuma Abdulmanan, ba tare da muharraminta ba. Kun san meye dalili? Sabida muharraminta shine zai iya bada rayuwansa a kanta, shine wadda ko ganin wani yana mata magana yayi, zai iya ya cije, ya cije, ko me zai faru, ya zagi wancan in ya hana maganan. Haka ne ko ba haka ba? Amma wadda ba muharraminta ba, ba ruwan shi. Saboda haka Allah madaukakin.